Bayan na yi brush, sai in mata wanka. In yi wanka, zan ɗauko hand dryer in yi drying ɗinta, sai in shafa mata cream ɗinta, sai in bata abinci. Tana jin yare guda biyu. Tana jin Turanci, tana jin Hausa. Duk wanda na mata tana ji. Da ma wata za ta zo ta saka hijabi na ta fita, za ta bi ta tana ihu saboda ta san nawa ne. Ta fannin addini na samu ƙalubale, za a ce a ke ko kare najasa ne, in kika ɗauke ta kayan ki ba zai sallah ba, ko kuma inda kike tare da ita mala'iku ba za su shigo ba. Da farko dai ni sunana Zainab Bashir Abubakar. An haife ni a garin Zaria. Watakan ni Allah ya sa ina son dabbobi a rayuwata, amma na fi son karnuka. To dalilin haka ne ya sa mai gidana ya bani gift ɗin kare. Lokacin da na shiga na cika wani shekaru, sai irin like saboda ya san yadda nake so, shine sai surprising ɗina da ita. To kuma daidai gwargwado, alhamdulillah, ina bata kulawa yanda ya kamata. Ina son kariya, magungunan ma na yi su amma ta mutu. To shi yasa kuma dai dalilin na dai fi son hankali na fi karkata ga kariya, shi yasa nake rayuwa da ita. Ko exercise zan tafi, zan ɗauke ta za mu tafi. Haka muke rayuwa. Shekaranta 2. Shekaranta 2 a wurina. Idan muka tashi da safe, za ki ji ta mun knocking. In ta yi knocking, to na san me take so ta yi. Za mu fita da ita, za ta yi fitsari, ta yi pupu. In muka dawo, sai in mata brush. Bayan na yi brush, sai in mata wanka. In yi wanka, zan ɗauko hand dryer in yi drying ɗinta, sai in shafa mata cream ɗinta, sai in bata abinci. To zan bata abinci safe, rana da daddare. Kafin in mallake ta, ina kallon yadda ake kula da su. To sai na sa abin a cikin raina, ni ma in har na same ta, zan mata duk abin da zan kare lafiyanta. Duk da dama ma za ki ji mutane suna kira na Maman Poppy. To haka muke rayuwa ni da ita. Poppy? Tana jin yare guda biyu. Tana jin Turanci, tana jin Hausa. Duk wanda na mata tana ji. In na ce mata tafi da Hausa, za ta tafi. In na ce mata zo da Turanci, kwanta, duka duk ta sani. In abu take ma na kalle ta da ido, to ta sani tana dainawa. A cikin shekara 2 duk aka mata wannan training ɗin. Da ma wata za ta zo ta saka hijabi na ta fita, za ta bi ta tana ihu saboda ta san nawa ne. To duk haka muke rayuwa ni da ita. Idan aka haɗa ta da sauran karnuka, in har na je wurin, ina zuwa ma za ta nuna kanta. Ina zuwa za ta zo wurina da gudu. Ko da za a haɗa ta da kare dubu a wurin, ina zuwa, ai ta san scent ɗin jikina, za ta zo inda nake. A'a, ba za ta taɓa yin bayan gida a wurin ba. Ko da za ta daɗe tana ji, ba za ta yi ba. Har sai na zo na kwance ta. In na kwance ta, za ta je ta ɗan haƙa ƙasa. In ta ji ƙamshin ƙasa a wurin, to a nan ne za ta tsaya ta yi fitsari, ta yi bayan gida. Amma a wurin ba za ta taɓa yi ba.
Tana shiga cikin gida?
Tana shiga cikin gida. Tare muke shiga, mu zauna. In bata, nake ina ma bata abinci da kaina wani lokaci. A wajen kwana ina mata shimfiɗa saboda sanyi. Bata kwanciya akan wuri haka normal. Ina mata shimfiɗa. In ma lokacin sanyi ne, zan ɗauka bargo sai in rufe ta. Bata kwanciya a ƙasa. Ina mata shimfiɗa har in ɗauka abu ma in rufe ta. Yanda na rufe ta haka zan zo in buɗe ta da safe saboda tana ɗan jin sanyi wani lokaci.
Amma maganar wanka, ba kya ganin zai iya illata ta saboda ba su son ruwa?
A'a, to ai dole sai an mata tsafta, sai an tsaftace mata jikinta, dole sai an mata wanka. Ana mata wanka. Ko su Turawa suna musu wanka ai. Za ki ga an musu wanka, an sa su a gadon su, a ɗauka towel a goge musu jiki da hand dryer, a musu drying jiki, a ije su. Tana son wanka. Kawai dai irin bana mata wanka da ruwan sanyi ne. Yanda zan sa ma jikina ruwan zafi haka nake mata using ɗin shi. Ta fannin addini na samu ƙalubale, za a ce a ke ko kare najasa ne, in kika ɗauke ta kayan ki ba zai sallah ba, ko kuma inda kike tare da ita mala'iku ba za su shigo ba. Sai in ce ai kowa da yanayin yanda ya ije. Idan ka ije dan tsaro ne ko wani abu, wannan duk dai bai da matsala, saboda kafin na ije na sa na yi tambayoyi wurin malamai kala kala. To duk wanda ma suka yi magana sai dai in share su. Amma in har na ɗauke ta haka, to ba zan yi sallah da kayan ba. Sai na canza kaya sannan zan yi sallah.
RFI.